Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Kibiya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama irina ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare.
Kake bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Ni nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na kike bani wata shawara?
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Wani ɗan anace ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Ƙanwata.
Sun ki ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani, kalle ni. Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba a bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Ƙanwata, Ni da Ƙanwata.
Ai dama na faɗa ma tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salonta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ki, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya.
Akwai nadama.
Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita ba.
A wannan zamanin da muke ciki yadda kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kake yi ko?
Ai ba maganar zolaya a ciki, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai kai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen mommy.
Faɗi ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mami, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ba, ni ce. Momi, na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Al-Rahuz Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye. Ni da Ƙanwata.
Dina matsawa na ce. Kina ko matsawa zan falle maki kai.
Kaina.
Eh. Kuma gaji ne. Kuɗin ne? Kuɗin ne ciki? Kuɗin ne. Ai ya san ba za a rasa nono a riga ba. Irin wannan katafaren gidan na alfarma a ce babu kuɗi a ciki? Ai faɗa ma ɓannar baki. Ai haramun ne. Ba ni kuɗin. Dina matsawa na ce. Ai ya san ba za a rasa nono a riga ba. Irin wannan katafaren
Sadi ne. Taimakon gaggawa nake so. Yan fashi ne suka shigo gidana. Allah ya taƙaita. To na. Baba, baba. Kyale shi haka, na kira 'yan sanda. Kyale shi, ƙyale shi baba.
Amma gwanda a ɗaure shi saboda gudun akasi.
Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan zai wahalar da shari'a baba. Baba, wannan zai wahalar da shari'a.
Ku nemi naku na kanku kunki. Ci uban shi Alhaji. Ba abin da zai na gama ɗaure shi.
Ba su taɓa ki da ba. Salati zaki ba kuka ba.
Matsayacin banza. Matsayacin wofi.
Inna lillahi wa inna. Baba, abin da yasa na kirawo ka, na kira ka ne da ma godiya. Kuma ni yanzu ba na kallon ka a matsayin mai gadi.
Allah sarki.
Ina kallon ka a matsayin ɗan uwa. Dan duk mutumin da zai sadaukar da rayuwarsa ya zo ya ceci taka da ta iyalinka. Hajiya, wannan mutum ya fi ƙarfin a kira shi mai gadi.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya,
Shi yasa na ce Hajiya ta fito mai ma godiya.
gaskiya,
Allah ya ƙwace mu, ka ƙwace mu.
gaskiya ne.
Gaskiya ne Alhaji.
Wannan shi yasa na ce bari in kira ka in ma godiya.
To amma Alhaji in aka duba ai yana ɗaya daga cikin aikina. Kuma yanda ake kula da ni da iyalina ai ba ni da abin cewa sai dai Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Eh baba, ai ka yi mana komai wallahi. Mun gode, mun gode, mun gode, mun kuma godiya.
Hajiya ba komai. Ba komai. Ba komai.
Wallahi so da tari sai ka ga mutane masu irin aikin nan naku ko me suke yi baya shafan cikin gida, sai dai kawai bakin gate ɗin kawai, amma kai kana jin ƙyas ka
Ba komai.
To Hajiya, ai wasu masu gadin ma idan suka ga ta tsallake su ta zo ga mai gida, wannan haka yake.
shigo, ai sai dai mu gode. Guduwa za su yi, wallahi guduwa za su
To wannan ne dai sa na ce mun gode, kuma ina so ka saki jikinka. Ni a matsayina na mai gidan nan ba ne ma kallon mai gadi, ne ma kallon ɗan uwa, uba. Kuma idan ka ga akwai wani tuntuɓe a game da iyalina, baba, na baka dama ka ba da shawara ko kai faɗa.
To na gode.
yi.
Allah ya saka da alheri Alhaji. Na gode.
Sannu baba.
Na gode.
Mu ne da godiya. Mu ne da godiya.
Masha Allah. To.
Ka san yanayin rayuwa.
Eh, Abdul iko Allah.
Kai, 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 kai! Me haka? Dole ne sai ka kai kanka inda Allah bai kai ka ba? Eh, ka zo ka samu mutane muna magana na arziki na kirki, ka zo ka dinga yi mana fita! Fita!
Ruwa nake so.
Talafta!
Da Allah aku tsaya. Haba, wannan wace irin magana ne? Ɗanki ne fa wannan kuma ruwa yake so. Ba ki gane yaransa ne? Sai ki dinga bala'i kyak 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 kyak. In ba za ki bashi ba ni zan bashi.
Alhaji ya san inda ake ebo ruwa, ya zai iya shigo mana muna zance na jaje abin da ya faru da mu, kawai ya zo ya dinga yi mana iskanci a nan. Ruwan bai san inda zai je ya ɗauka ba, kai kake ɓata shi dama. Kai kake ɓata shi. Sai ka zo wata rana kana mitin yana zuzga ka a cikin mutane, sannan za ka fahimci abin da kake yi.
Kana buƙatar wani abu? Ko ma ciki ka ci abinci.
Tare da fita! Mara hankali kawai.
Ko kana son lemu?
Gaɓo. Daman kai kake ɓata shi. Ka ci gaba da ɓata shi. Wata rana kana tsakiyar mutum zai zo ya dazga ka.
To, Alhaji Allah ya ƙara tsare gaba. Zan koma wajen bakin aiki. To, Hajiya.
Jibi duk yadda ya ɓata man gida da shinkafa, yaro ya dinga abu kamar mara hankali ko da yake ba hankalin gare shi cikakke ba. Duk a dinga barin shi ana sa shi. Bari in same shi. Kai! Ya zo ya share min gida.
Ya mamanka? Wai me yasa yanzu baka mai siga ne? Muna ɗin ma dai a ta haka. To, ka gaishe ta in ka je ko?
A'a.
A'a. Lima, san da zuwa.
Yawa.
Wannan jakafa.
Umma, ya na ganki a nan, me kike yi?
Wallahi wani yaro na fito zan aika na ga mai aya na tsaya saya. Sanni a hanya.
Lafiya ƙalau.
Ya na ganki da kinkime miyar jaka. Sannu.
Yawwa.
Yaro, kawo. A ta yani. Wai.
Na gode, ko bari in sallame ka zo tsaya.
A'a ba shiga aya, ungo yan gidan Malam Buba ne. An gode.
Umma, kin san na gaya miki dama ina neman canji a wurin aiki.
Eh, ƙwarai kuwa.
To shine yanzu aka dawo da ni mahaifata. An dawo da ni wannan asibitin na nan Tudun Wada.
Allah sarki, kici an da ke mahaifaki.
Aiko, Umma, ina baba?
Kai, har kin sa jikina yayi sani. Ni ba za ki ce ina nake ba, he baba yana nan. Kin sai ya samu aiki a gidan Alhaji Sadi, yana musu gadi. Wallahi. To mu shiga.
To shikenan, bari in je, zan je in gan shi.
A'a, tsaya mana, ki bari mana sai ya dawo. Mu je ciki. Ai zai dawo ya same ki yar gidan baba.
Wa alaikum salam.
Baba?
Yaushe aka zo kuma?
Wallahi baba ban daɗe ba. Kawai na ga ba zan iya haƙurin har sai ka tashi daga gurin aiki ba, shine na ce bari in zo in gaya maka na sauka lafiya.
Alhamdulillah, an sauka lafiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
To, yar baba, wani hutun kuma aka samu?
A'a, baba, hutu muka samu ba. Kawai dai na ji in zo in zauna da iyayena ne kamar yadda kowace mace mai mutunci mai daraja take zama a gidansu.
Alhamdulillah, na gode. Allah ya miki albarka. Allah ya raba ki da duniya lafiya.
Amin.
Shi yasa a jiddiyo a kullum nake miki addu'a. Kuma na ji daɗi irin biyayyar da kike mana. Allah ya baki masu yi miki. Ba zan sake gajiya ba dai, kamar yadda nake gaya miki. In za ki hulɗa da jama'a, ki sa tsoron Allah. In kowa baya ganin ki, mai duka yana kallon ki. In an amince da ke, kar ki ci amana. Duk maganar za ki gaya jama'a, gaya musu gaskiya, kada a same ki da mai ƙarya. Kuma duk abin da kike, ko karatun Kur'ani kike, in aka ce Allahu Akbar, ajiye, je kiki ga da ubangijinki. Kin ji ko? Allah miki albarka.
Amin baba.
Kai, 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 kai! Me yasa kai baka da nutsuwan ɗaukar magana ne? Kunnen ka a toshe yake, ya dode gaba ɗaya, me yake damun ka? Me?
Baba.
Abdul.
Ana kira.
To.
Baban wa?
Wato sunan shi Abdul, kuma ɗa ne a gidan nan. Shi ne ɗan fari, kuma shi ne ɗan auta, domin shi kaɗai Allah ya ba Alhaji. Idan akwai abin da ya fi komai ƙanƙancewa ko ƙanƙastata a gidan, bai wuce Abdul ba. Uwar shi ba ta ƙaunar shi ko na sile biyar. Amma ni a nawa tunanin, idan na yi shiru ina mamaki, sai in ga ko dan lalura da take jikin shi ne shi yasa suke mishi haka.
Amma baba, ai wannan baya iya zama uzuri. Kamata ya a ce sun kula da shi fiye da yadda suke kula da kansu.
To, hakan bata samu ba, kuma ko makaranta baya yi, bai yi makaranta ba, bai yi karatu ba. Sai dai Allah ya bashi baiwa, ya bashi kuma fahimtar ko menene. Akwai wasu abubuwa na al'ajabi da yake tattare tare da shi wanda bai ba kowane ɗan adam ba.
Ni ko baba, da za ku amince min, da na ɗauki duk wasu ɗawainiyan shi. Na je gidan na zama mai kula da shi. Kuma zan yi haka ne ba wai don arzikin da suke da shi ba. Zan yi ne domin samun lada.
To, haka ne yar baba. To amma idan kin ce za ki kula da shi, shi aikin da kike yi yaya za ki da shi?
Zan yi aikinsa, sannan kuma zan zo in ci gaba da aikin ƙasata insha Allah, babu abin da zai gagara.
Hakika idan kin yi haka za ki babban taimako kuma za ki samu lada wajen Allah. Allah ya miki albarka.
Salamu alaikum.
Abba.
Mai sunan maza?
Ya aiki.
To bar ka ji, tunda har ka san yadda ake ɗaga waya a kira. Zan siya ma sabuwar waya mai tsada.
Shi kenan.
Ya haka? Karambanin naka ma ya kai ga ka dinga taɓa min waya? Eh? Waye baka izinin taɓa min waya? To daga yau kar in kuma ganin ka ɗaukar min waya. Hello?
Hajiya.
Alhaji, ashe kai ya kira da waya na.
Duk na ji irin abin da kike faɗi, duk gaba ɗaya abin da kika faɗa a kunnen ya faɗa. Wai shin in tambaye ki mana, akwai haramci dan ɗan da na haifa a cikina ya kira ni? Ni fa ubansa ne ya kira ni a waya. Bari in gaya miki wani abu. Bari ki jin gaya miki, Hajiya, ya kamata a ce yanzu kin san inda rayuwa ta dosa. Ya kamata ki san cewa wata ran ke ma Allah zai iya mai da ke mafi munin halitta kamar Abdul.
To ai Allah shi ne ya maida shi haka.
Dama ni nasiha nake miki, nasiha nake Allah ya ganar da ki.
To ayi haƙuri, ayi haƙuri. Insha Allahu an dina, ba za a sake ba. Kuma in Allah ya yarda zan lura da shi kamar tamkar yadda nake lura da kaina.
Amin amin, Allah ya sa da gaske kike.
To Allah ba da sa'a, sai mun dawo.
Amin, Allah ya miki albarka.
Abdul, ai ya wuce ko? Ka yi haƙuri, ba za a sake ba. Yanzu ka je ciki, ka je ka yi wanka. Wanka haka, wanka. In ka gama zan zo in baka abinci.
Kwana.
Lafiya lau. Sai yanzu ka tashi? Kaga wannan sunanta Salima, kuma tana aiki a jiha na nan garin, aikin asibiti. Yar gidan baba mai gadi, gadi, ka san gadi, gadi. Tana da sha'awar ta taimaka maka a rayuwarka. Kuma wallahi ba don kuɗi za ta yi ba. Don haka Abdul, a lura a bata haɗin kai. Banda ƙirƙiƙi mai kunnen ƙashi.
Na kwana.
Lafiya Salima. To shikenan. Tunda yanzu ka tashi bacci, mu je dining in haɗa maka breakfast sai ka ci.
Na gode.
Tabbatar suna da sasiri cikin duk zuciya. Domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya.
Baka ruwa?
Ya ji ya fi.
To ba shi haka. Na fi son ka ba abincin nan haƙƙinsa, ba na son ka cika cikinka da ruwa.
Kin iya magana mai daɗi.
Ba ka tunanin daɗin abincin nan shi ke sa kake irin wannan furucin kake cewa na iya magana mai daɗi? To shikenan, na dai san ka ƙoshi ko, amma ƙara wannan. Abdul, in ba za ka damu ba, ina son in fara koya maka karatu da rubutu.
Na so.
To kar ka damu, zan koya maka. Ina son ka ɗauki wannan rayuwa wata rayuwa ce wadda ta zo maka muƙaddari daga Ubangiji. Kuma idan ka yi haƙuri zai zame maka alkhairi ga rayuwarka. Abdul, ya kamata mu je mu kwanta. Kaga dare ya yi. Ka je ka kwanta ka huta saboda ni ina da aikin safe gobe idan Allah ya kai. To a goge bakin mana.
Na gode.
Abdul, ka ci abincin nan mana. Tun da safe a ce mutum ya ki cin abinci? Na gane ka. Ashe Salima ita ce munafukar?
Ah, Hajiya, me yake faruwa ne?
Na'am. Wallahi na ajiye mishi abinci sai rarrashin shi nake yaƙi ci.
Ya ci kuma? Abdul, wai me yake faruwa ne?
Nayi fa ya ci abinci yaƙi.
Abdul, to me yake faruwa ba zai ci abincin ba?
Wai sai ya ga Salima.
Ita Salima tana ina?
Ta tafi aiki to.
In dai magana Salima ce, ka kwantar da hankalinka. Yanzu muka kwantar da hankalinka. Ka ci abincin nan. Yanzu muka yi waya da ita a ɗaki. Take ce min ga tana hanyar ta dawowa. Yanzu yanzu ita ma tana cikin damuwa. Yanzu take ce min ta damu. Saboda haka ka daure kan ta dawo ka samu ka ci ka koshi. Ita ma ta ci abinci a waje, kar ta ma wayo. A ƙoshe za ta zo ka samu ka ci.
Da gaske?
Haba Abdul. Ai ka san ba ma 'yar wasa da kai.
Ka bar shi ya ci mana da kanshi. Kana ɓata yaron nan.
It is a go! Ka ƙoshi. Da kan tema wayo. Ha? Ni zan je office. Abdul, sai ka abin nan ka ci abinci ka ji?
Ka gani yadda kake ɓata riganka da ruwa.
Da lau da lau ba zan ci ba fa. Ci, ci, ci ɗumame ne. Ci, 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 ci kayan. Haka ne ai.
Baba, ka zo na ƙasa, bismillah ne.
Ya ba komai Alhaji.
A da Allah ai an zama ɗaya yanzu, da Allah zauna. Da Allah zauna.
To masha Allah.
Eh.
Na gode. Na gode.
Wata baba, abin da yasa na kirawo ka, na kirawo ka ne domin in nemi wata alfarma a gurinka.
Gaskiya ne. To Allah sa zan iya.
Kuma ni ba na so ya zama na cewar na tsananta ko kuma na takura.
Gaskiya ne.
Shi yasa na ce bari in kira ka in nemi wannan alfarmar a gurinka.
Na'am.
Idan ka lura da yanayin Abdul da yarinyar nan Salima, za ka ga akwai fahimta mai ƙarfi a tare da su.
Gaskiya.
Hasali ma yaron nan kai ka sani baya son cin abinci, amma daga ranar da yarinyar nan ta shigo gidan nan yana cin abinci, yana wasa, yana dariya, watan akwai natsuwa ta gaske a tare da shi.
Gaskiya.
Wannan ta sa na ce bari in kira ka in ji ya za mu yi mu haɗa su aure.
Gaskiya ne wannan, na ji daɗin wannan shawarar taka Alhaji. Sai dai akwai wani hanzari ba guduwa.
Na'am.
Idan babu damuwa, me zai sa ba za a bani lokaci in zauna da yarinyar nan in tambaye ta? Ka san 'ya'yan zamani.
Gaskiya ne.
Ka san yaran zamani.
Gaskiya.
Idan ta amince, ni na bashi 100%.
Gaskiya.
Wallahi ba ni da haufi, ba ni da ja.
Gaskiya ne, wannan ya kyau. Duk da dai na son koda ka ba da ita ba za ta ce a'a ba saboda irin tarbiyyar da take da shi. Amma a dai tambaya din kada a je a samu akasi.
Gaskiya.
Kuma dama akwai tuntun nake so ma albishir, akwai shagunan na buɗe ma a kasuwar Sabon Gari.
Allahu Akbar.
An cika shi da kaya, shadda da atamfofi da lesi. Na so dama sai ranar da aka ce fatiya sai in ja hannunka in ce baba mu je kar ka na unguwa, sai in ji abin nan. Amma duk da hakan babu wani matsala.
Allah ya saka.
Waccan tambayar kuma ai mata.
To masha Allah, na gode.
Eh, eh, a ni ne da godiya, ni ne da godiya.
Allah ya saka. Zan kuma da.
Ba laifi ba ne idan na auri Abdul, amma ya zan yi da irin rayuwarsa? Ko da shike, rayuwar Abdul ai ta zama wata ɓangare daga cikin rayuwata. Na iya komai na rayuwar shi. Na san me yake buƙata, na san abin da baya buƙata. Ina jin daɗin zama da shi. Idan haka ne, ba ni da wani uzuri na gujewa auren wanda nake gidansa domin kyautata mashi.
Na sami mai suna madubin zuciya. Ta so ni so ni
Abdul, kaga ƙudurin da iyayenmu suka zo mana da shi na alkhairi ko?
Mama ta gaya mun kin yarda?
Abdul, na amince. Dama ina zaune a gidan nan ne ƙarƙashin bautanka da kula da kai. Ashe kulawar da nake yi da kai mai ɗaurewa ne. Kuma ina son in sanar maka da cewar zan bar aikina da nake yi, saboda in ja igiyan aurena da kai ya zamana mai ɗaurewa har Allah ya sa mu a gidan aljanna.
Me yasa kika bar aikin ki?
Kar ka damu Abdul, aje aikina da na yana ɗaya daga cikin matakan ƙaunarka.
Na ganta ta ganni sai na ji zuciya.
Don haka na ajiye aikina daga yau.
Na gode.
Mun fari fat ba duhu a cikinta. Har ma nake ji ni ƙwarai kuwa zan iya. In ba da raina dan na ce na madubin zuciya.
Ka gani ka ɓata jikinka.
Ta so ni so ni ma ina kaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya. Ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta.
Akwai daɗi?
Har ma nake ji ni ƙwarai kuwa zan iya.
Za ka goge ka ga da wannan.
In ba da raina don Ceto ranta, in ba da raina dan na ceto ranta.
In ƙara? Za ka ci da kanka? Shin gani? Mhm. Yawwa.
Na madubin zuciya ta so ni so ni ma ina ƙaunarta.
Kaga duk ka ɓata jikinka. Bari in cire maka ko?
Kullum na ganta ta gani sai na ji zuciya ta yi mun fari fat ba duhu a cikinta.
To cire kanka. A hankali za ka zuba.
Har ma nake ji ni ƙwarai kuwa zan iya in ba da raina dan na ceto ranta.
Na gode.
Ya ilahi Allah mai dare mai safiya, kai ne kayo ni ɗan adam mahalitta. Kai dubun salati rabbi ga khairul anbiya. Ahalai kasa da sahabu sun cancanta. Na tabbatar suna da sasiri cikin duk zuciya. Domin ko Allah shi ya sa ga halitta. So shi yake sa ɗan adam ya yi fariya. Ya ji ya fi kowa ya yi daban a halitta. Na sami mai suna madubin zuciya. Ta so ni so ni ma ina ƙaunarta. Kullum na ganta ta
Wallahi kuwa tunda aka yi auren nan na ce ya kamata in kawo ki gida ki ga gidan.
ji zuciya.
Gaskiya ne.
Ta yi mun fari
Bismillah. Salima, sannu kina ta ɗawainiya dai da mu yarinyar kirki.
Kadda ki ce min wannan yarinya ita ce surukar taki.
Ƙwarai kuwa ita ce.
Yanzu dai kake tabbatar mun da wannan yarinya, wannan karuwar yarinya ita ce mata Abdul.
Karuwa.
To ni ai tun da nake da Hajiya ban taɓa sanin cewa Hajiya kwata-kwata amfanin ilimin ki ne ban gan shi ba. Yarinyar da ta yi ciki ya kai sau 7?
Kar ki faɗa ma.
Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai sau 7. Kan gaya miki, in ma baki sani ba. Da haka in zaki ɗauki mataki ki san matakin da zaki ɗauka. Ni dai na gaya miki nawa.
Ciki so 7.
Dan dai kin ga ruwan gidan nan ma.
So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa.
Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai. Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai. Yarinyar nan ta zubar da ciki ya kai. Yarinyar nan ta zubar da ciki.
Alaikum. Salamu alaikum. Ha? Ba ma kowa a gidan kenan. Lallai. Tabbas. Zancen Saratu ya zama gaskiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai! Ina Salima?
Ba ta fita.
Ta fita? A a a. Lallai. Buri ya yi kama da mutum. Zancen ƙawata Hajiya Saratu ya tabbata matarka karuwa ce, kuma ba abin da take fita yi sai karuwanci. Ina jiranta. Sai ta faɗa min wanda ya bata izinin fita a gidan nan yau. Daga ina ke? Wa ya baki izinin fita?
Ban fita ba sai da izinin mijina, kuma asibiti na tafi.
Shari za ki dinga wa ɗana Abdul lina a gabana? Abdul, yaron da shi ba mutum ba, shi ba aljan ba, shi ba matacce ba, shi zai baki izinin fita? Kai, kai, kai ka bata izinin fita? Kai, kai, to, naji, amma duk zan sa muku ido, zan zuba muku idanu a cikin gidan nan don na tabbatar da abin da yake tafiya a cikin gidan nan da kaina.
Ki yi haƙuri, Salima.
Haƙuri. Haƙuri. Me yasa kake bani haƙuri? Me yasa kake bani haƙuri? Bayan an mun furucin da ya fi kowane furuci muni. A gabanka ta kira ni fasika. A gabanka ta kore ni daga gidanka. A gabanka ta ɗaga hannu ta mare ni. Duk ka kasa buɗan baki kai mata magana. Me zai sa kake lallashi na yanzu kake cewa in yi haƙuri?
Ba laifina ba ne. Ya haƙuri don Allah.
Ka riƙe haƙurinka. Ni na tabbata wani abu mai muni yana shirin faruwa da ni a cikin gidan nan. Amma ina son ka sani, ko in ce ina son ku sani. Ni Salima na nuna karamci gare ku.
Na sami mai suna madubin zuciya, ta so ni so ni ma ina kaunarta. Kullum na ganta ta ganni sai na ji zuciya. Kai mun fari fat ba duhu a cikinta.
Ina jinki.
Ni fa Alhaji, ina fa zargin wannan yarinya. Fakewa take yi da rashin lafiyan Abdu, tana sheƙe ayanta da samarinta ko?
Idan na fahimce ki, kina so ki gaya min cewa Salima fasika ce?
Ƙwarai kuwa, abin da nake nufi kenan.
To wace hujja kike da ita da zan yadda da wannan ikirarin naki?
Ina nan na fara tara hujjoji, domin tun da yarinyar nan ta fara fita ba tare da tana faɗa wa Abdul ba, ba tare da sanin Abdul ba. Muna nan tafiya.
To yanzu Hajiya, muƙaddara ma yarinyar nan da fasika ce. Yanzu fa mata aure ce. Kuma wannan igiyar ta aure ba za ta ba ta damar.
Na sani ai. Ni na san bayan ta zaka bi.
Ni fa ba ina goyon bayan ta ba ne.
Ina ƙoƙarin ɗora ki akan hanya mafi tarbiyya ta gaskiya. In ɗora ki a hanyar daidai.
Mun gode. Mun yi godiya. Amma ka sani, ni ba zan taɓa cire idanuwana a kanta ba. Domin ba zan taɓa yadda. Domin ba zan taɓa yadda ɗana one and only son ya zauna da fasika irin ta ba.
Kuma wasa sun ce sa ido sana'ar banza ba.
Kin gani dai? Kin gani da idonki? Kin gani dai gashi ba sharri nake miki ba ko? Gaskiya. Amma yanzu ba na son ki ce. Saboda idan kika ji
Ai gwanda.
Kar ki ji, ai dai kin gani. Dama ni buri na aiki ganin ki tabbatar. To kin gani yau da idon ki dai gashi.
Kana jin ƙishin ruwa ne?
To haka take. Wannan shine karo na uku da nake ganin ta haka. Kin san da ke ta ga ba lafiya ne da shi ba. Ta ɗauke shi ba shi da wani natsuwa. Kawai sai ta bar shi a cikin mota ta kama hanya ta fita, idan ta je ta gama kwartancin ta ta dawo sai ta zo ta ɗauko shi ta fito. Yau dai kin gani. A'a, ki faman asiri kar ki je, in kika je kuma ai za su gane mun zo. Ke da aka yi abu a ɓoye ba sani ba. Ke dai kin gani kuma kya san matakin da zaki ɗauka. Ɗanki ne kin isa da shi. Kika ce ya sake ta a yau dole ya sake ta. Ni dai na gaya miki kin gani. Karo na uku kenan. Na uku, wannan shine karo na uku. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi na uku. Na gani yau kuma kin taras, ke ma kin gani ai.
A na taras.
To wannan shine abin da nake gaya miki. Yanzu sai ki zo ki wuce mu koma mu tafi. Ke kuma kya san matakin da zaki ɗauka. Mu je.
Salima? Ciki ne da ke? Ciki? A cikin gidan nan? Ba zai yiwu ba, baki isa ba. Wannan cikin tun wuri ki san yadda zaki da shi. Don ba ɗan gidan nan ba ne, ɗan shege ne.
Shege.
Ɗan shege ne, ki san yadda zaki da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ciki na ne.
Allah rufe min baki. Cikin ka kana zaune a cikin gida ana maka tsakiyar da babu ruwa. Wannan ciki na Alhaji Garba ne.
Alhaji Garba. Na shiga uku. Abdul. Abdul, ka ji abin da Hajiya ta faɗa. Menene makoma na da abin da yake ciki na Abdul?
Na wanne.
Wayo Allah! Ga ciki ga.
Ka saki kowa ka kama Allah, haka ne ribar rayuwa.
Ni fa Hajiya, har yanzu babu wata hujja da zan dogara da ita wacce take nuna cewa wancan cikin ba na ɗanki ba ne Abdul.
Yare na Hausa da shi nake maka magana. Ni na ji, na gani, na shaida, na san komai. Yarinyar nan fasika ce.
Fasika, wa iyazu billahi. Amma ina so ki sani Hajiya, Abdul shine mijin wannan yarinyar. Ina so ki sani Salima ba ta da wani mijin da ya fi Abdul, saboda haka Abdul shine mijinta, kuma wannan cikin na Abdul ne. Wai me yake damun ki ne Hajiya? Me yake damun ki? Dan da kika haifa?
Ni ban faɗa maka dan ko ka yadda ko dan kar ka yadda. Ni na faɗa maka dan kai kana matsayin uba a gurin shi. Kuma ni abin da na ƙudura a raina, wallahi sai na yi shi.
To wannan ba zai nuna min cewa Abdul ɗan da yake cikin Salima ba nasa ba ne. Kuma ki sani ya yi girma kamar yadda na gaya miki, ya aure kuma ya raya sunnan manzon Allah, shi yasa ne masa aure. Me yake damun? Wai me yake damun Hajiya ne? Eh? To billahi allazi la ilaha illa huwa, in banda ina ganin Abdul da yanayin da yake ciki, wallahi da na yanka miki rasit. Nawa na bari na aure ki.
Sannu da zuwa.
Yawa. Salima, ko me ake kiranki da shi? Na lallaɓe ki, na bi ki a hankali. Ke, wannan shegen da yake cikin nan naki, wallahi ba za ki aiko mana shi a gidan nan ba. Ba za ki taɓa zama da wannan shegen da yake cikin ki a cikin gidan nan ba. A'a, dole ne? Munafuka? Algunguma? Mai ruwan aljanu? In ban da munafurci da iya kinibibi, yaron da bai da lafiya muna fama da shi ki ce ai ya kunsa miki wannan kunsashen na cikin ki, ƙarya kike. Na faɗa miki wannan ɗaya ɗana wani ko ke kika haifan min shi ne, dole ne ki kwashi kayan ki ki bar gidan nan. Mu ba za mu zauna da fasika karuwa a kuna a shawo a cikin gidan nan ba. Tafiya zaki. Tunda na lallame ki, na bi ki a hankali, na lallame ki, na bi ki a hankali, kin ki ji ko? To wallahi zan sa karite wajen 10 su zo su fita da ke da ƙarfi a cikin gidan. Ai ba gidan ubanki ba ne. Ko na ubanki ne ba tare muka haɗa kuɗi muka gina gidan nan ba. Kuma ɗan nan lokacin da na ɗau cikin shi ba kya duniyan nan. Ban man shi ba dai lafiya gare shi ba, bare ki ce shi ya ƙunsa miki wannan jaraban da yake ciki.